إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda lokaci mun manta lokacin da za mu sanar, ba mu faɗi cewa da lokacin Ghana muke magana ba, saboda akwai bambanci na awa guda tsakanin Najeriya da Ghana. Najeriya tana gaba da Ghana da awa ɗaya. Saboda haka 'yan uwa da suke biye da mu daga Najeriya za su ga kama mun makara. To mu ta ɓangaren mu kusan wannan shine lokacin da muka yi alkawari cewa bayan sallar la'asar. A 'yan uwa, mun shirya wannan zama saboda ba da amsoshi masu gamsarwa insha Allah, masu rushe shubuha, masu tabbatarwa da 'yan uwa musulmi yaƙini akan wannan matsala da aka taso da ita ake tattauna ta, wannan farmaki da ake kawo wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da makamai daban-daban da ake amfani da su ta ɓangare daban-daban. Kowa ya sani akwai 'yan tatsine, 'yan tatsine mutanen Muhammadu Marwa, masu aƙidar cewa babu wani littafi da ake bautar Allah da shi sai Ƙur'ani, masu aƙidar a ƙaryata duk wata magana da aka ce an rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya san waɗannan. Waɗannan sun shahara, sun shiga social media a irin wannan lokaci, kuma an san su, an san masu wannan aƙida, kuma mun sha yin karatuttuka kansu, muna bayani cewa waɗannan babu wani musulmi guda biyu da suke ja in ja akan kafircin waɗannan mutane, cewa ba su da alaƙa da Alƙur'ani, ba su da alaƙa da addinin musulunci, lallai zindiƙai ne, sun ƙaryata Alƙur'ani, sun ƙaryata wato hadisan manzon Allah. Wanda ya ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba hadisai ya fara ƙaryatawa ba, sai da ya kafirce wa Ƙur'ani sannan ya iya ƙaryata maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mun riga mun gama da su, kuma raddi da martani da muke mayar musu lokaci zuwa lokaci yana nan yana gudana. Wannan matsala da ta taso ta wato Profesa Ibrahim Ahmad Makari shine abin da ya kawo wannan tattaunawa ɗin, shine abin da muke tattaunawa, kuma shine abin da ya kawo wato har wasu su ma abin ya ba su sha'awa cikin masu faɗa da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Insha Allah.
Wannan magana da Makari ya tayar, sai suka ga dama ce, sai su ma duk suka fito, sai ka kowa ya bullo da kansa. Sai suka ga bai kamata a ci wannan gajiya ba tare da su ba. Wato Makari ya ba su wata dama, kowa ya wato ya samu balance, ya ɗau makaminsa ya maka akan hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To da haka duk wani ɗan bid'a da yake faɗa da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wani ɗan bid'a da yake yaƙar hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai gashi ya bullo. Kun gane jama'a?
Na'am.
Kun san asali ana tattaunawa da Makari ne. Makari ya zo ya ce khabarul ahad, da hadisin da ba mutawatiri ba, ya ce ba za ka iya rantsewa da Allah cewa manzan Allah ne ya faɗa ba, ko da kwa rijaluhu rijalul Bukhari wa Muslim, ko da kwa rijaluhu rijalun thiqat, ko da ku amintattun masu ruwaya ne suka rawaito shi, amintattun malaman hadisi suka rawaito wannan hadisi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai ba mutawatiri ba ne to zato ne.
Zato ne, don haka ba za a iya rantsewa da Allah cewa manzon Allah ya faɗa ba.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Kun san wannan maganar ya kawo ai.
Na'am.
Yawwa, to mu tashi inda muka tsaya. Mu tashi inda muka tsaya. In muka ƙarasa abin da ya shafi Makari, sai mu tafi kan ɗayan, Dr. Ahmad Gumi, shi ma ya ɓullo. Kun san shi ma maƙiyin hadisan manzon Allah ne.
Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam. To da wannan damar ta samu, shi ma ya ga bai kamata a ci kasuwa ba shi ba. Shi ma ya ƙoƙari ya ɓullo, duk da ya ɓullo taka bai shirya ba gaskiya. Ya ɓullo taka kamar yadda za ku ji. To daga nan sai wani mashirmaci daga gidan Ƙadiriya. Daga gidan Ƙadiriya shi ma ya ɓullo, wanda aka kama yayansa aka ɗaure shekara 3 yana ɗaure akan zagin hadisan manzon Allah.
Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallama da zagin sahabbai. To shine shi ma ƙanin ya fito, shi ma ya alkafira ya shigo cikin filin tattaunawa ɗin. To da haka mu ƙarasa sharu abin nan Ibrahim Makari, mu ƙarasa Ibrahim Ahmad Maqari, sai mu dawo kan waɗannan mutane guda biyu da su sababbi ne, sababbin fitowa ne a cikin ita wannan tattaunawa. A inda muka tsaya, ‘yan uwa musulmi, mun tsaya akan wata tambaya da muka harba zuwa ga wato Profesa Ibrahim Ahmad Maqari. Mun tsaya akan wannan tambaya da muka harba masa, muka ce: law qabilna bid'ata raddi akhbari thiqat bi hujjati annaha ahad ma sahha nasabuk. Law qabilna bid'ata raddi akhbari thiqat bi hujjati annaha ahad ma sahha nasabuka ila abik litafarrudi ummika bi. Kun gane abin da na faɗa ko maimaita?
Na'am.
Law qabilna bid'ata raddi akhbari al-ahad, bid'at raddi akhbari thiqat bi hujjati annaha ahad ma sahha nasabuka ila abik litafarrudi ummika bihi. Kun gane?
Na'am.
Muka ce wa Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, muka ce masa, da za mu karɓi wannan bid'ar da kake tallatawa, da za mu rungume ta mu karɓa mu yi aiki da ita yadda kake so, cewa duk ruwayar da ba mutawatira ba ce, da Allah kowa ya kashe wayarsa, cewa duk ruwayar da ba mutawatira ba ce, duk ruwayar da ba mutawatira ba ce, to babu tabbas a kanta. Duk abin da bai zo ta hanyar tawatur ba babu tabbas, ba za a iya rantsuwa cewa ya tabbata ba. Inda za mu karɓi wannan bid'a da kake tallata mana, mun gaya maka cewa bid'a ce, bid'a ce ta almutakallimin. Za mu yi bayani nan gaba, su Fakhruddin Razi, su Abubakar abin nan, Abubakar wa yake da suna, Abubakar al-Mu'tazili. Waɗannan su ne su Abu Ali al-Jubba'i, su Ghazali, su Abul Haramain al-Juwaini, Abubakar al-Baqillani. Waɗannan su ne waɗanda aka san su da ita wannan bid'a ta cewa khabarul ahad mardudun walau ja'a min tariqi thiqat. Ita ruwaya ta amintattun mutane siqat ba za a karɓe ta ba sai ta zama mutawatira. Sai muka ce wa Makari, wannan bid'a ta mutakallimina da kake tallatawa, inda za mu karɓe ta, ma sahha nasabuka ila abika, to wallahi kai ma nasabarka zuwa ga mahaifinka ta zama zato kenan, babu tabbas, ba za a iya rantsewa da Allah kai dan halak bane, saboda kai ma ruwayar da take tabbatar da cewa kai dan halak ne, wannan ruwayar ita ma ba mutawatira ba ce, ahad ce.
Na'am.
Muka ce masa ma sahha nasabuka ila abika litafarrudi ummika bihi, saboda ruwaya ce wacce take ahad, ahad din ma garib, wato babarka kadai ita kadai ta rawaito wannan ruwayar, ita kadai ta san lamarin, kuma ita kadai za ta iya bada labari akan lamarin.
Ita kaɗai za ta iya cewa babu wanda na yi kwanciya da shi, babu wanda na yi tarayya da shi na samu cikinka sai mahaifinka. Akwai wanda ya san wannan abun ba mahaifiyar tasa ba?
Babu.
Duk duniya akwai wanda ya sani in ta kiyaye amana ko bata kiyaye amana ba, akwai wanda ya sani ba ita ba?
Babu.
Akwai wanda ya san wannan abun ba ita mahaifiyar tasa ba?
Babu.
Babu wanda ya sani sai ita kaɗai. Ita kaɗai take da wannan ilimin. To sai ta ba da labari, ta ce ta kiyaye amana, ta amanar aure ta mahaifinsa. Mahaifinsa kaɗai shine ya yi tarayya da ita ta samu cikinsa. Ita kaɗai ta san wannan. Ita mutawatira ce ko ahad?
Ahad.
Ahad ce. To kaga kenan law qabilna bid'ata raddi akhbari thiqat bi hujjati annaha ahad ma sahha nasabuka ila abika litafarrudi ummika bihi. Ka gane abin nan Professor Ibrahim Makari, ka gane karatun? Ma sahha nasabuka ila abika, wallahi da nasabarka zuwa ga mahaifinka bata inganta ba, saboda wanda ya ba da shaidar cewa mahaifinka kaɗai yayi tarayya da mahaifiyarka, ruwansa ne kaɗai ya shige ta ta samu cikinka, ita kaɗai ce ta san wannan ilimin, kuma ita ta ba da wannan shaidar. Ita kuma ba mutawatira ba ce, ita ahad ce. Mahaifiyarka ahad ce, Allah ya ji kanta ya gafarta mata in ta rasu, ko ahad ce ba mutawatira ba ce. To da haka in aka karɓi wannan ka'ida taka, sharu abin nan sharu yake kowa yake, Professor Ibrahim Makari, in aka karɓi wannan ka'ida taka, to gaba ɗaya ba wai iya hadisan manzon Allah zaka rusa ba waɗanda kake so ka rusa, kai ma sai ka rusa karan kanka, sai ka rusa nasabarka zuwa ga babanka. Sai ya zama na gaba ɗaya kai ma baka da nasaba zuwa ga mahaifinka. Kaga wannan ya isa shaida cewa wannan ka'idar shegiyar ka'ida ce, ɗagutu ce, kamar yadda Ibnul Qayyim ya faɗa. Shegiyar ka'ida ce, ɗagutu ce, ɗagutu ce, bid'a ce wacce aka karɓo ta daga wajen wasu arna min kuffar Yunan, daga malaman falsafa na Yunan. Daga nan almutakallimina suka samu irin waɗannan ƙa'idojin, suka zo suka shigo da su, suka yi ilmul kalam. Daga ilmul kalam ƙa'idojin suka samu tasarrubi, suka shiga ilimin hadisi da ilimin usulul fiqh. Da haka ƙa'ida ce wacce in aka yi aiki da ita zaka zama ba ɗan halak ba, ba ɗan halak zaka zama ba. Nasabar ka sai ta zama tana da matsala. Ba wanda ya rawaito, ba wanda ya san cewa mahaifinka ne kaɗai yayi tarayya da mahaifiyarka ta samu cikinka. Ba wanda ya san gaskiyar wannan lamari duk duniya sai ita kaɗai. Ita kaɗai duk duniya take ɗauke da wannan amanar. Ko ba amana ba ce?
Sosai ko.
Amana ce. Ita kaɗai take ɗauke da wannan amanar. In ta kiyaye wannan amanar ita ta sani, in ba ta kiyaye ba ita ta sani. In ta kiyaye ɗin ta ba da labari, ita ahad ce ba mutawatir ba ce. Sai zamana har yanzu ba za mu iya rantsewa kai ɗan halak ba ne. Kun ji tambaya ta farko da muka yi masa?
Na'am.
To ga tambaya ta biyu. Har yanzu dai bai amsa wannan ba. To amma mu ba mu da matsala, sai mu ta loda masa tambayoyin har ya samu lokaci mai yiwuwa ko saboda azumi ko?
Na'am.
Sai mu jira zuwa bayan sallah. Bari mu loda masa tambaya ta gaba, bari mu ɗora tambaya ta biyu zuwa ga Profesa Ibrahim Makari. Tambaya ta biyu shine, Profesa Ibrahim Makari, law qabilna bid'at raddi akhbar thiqat bi hujjati annaha ahad la rudda ruwayatuk qabla raddi ahadith rasulillah sallallahu alaihi wasallama, kai la fasadat tariqatu tijaniyya min asliha. Da za mu yi aiki da wannan ka'idar ta cewa babu abin da yake da tabbas sai abin da ya fito daga mutawatir, amma duk abin da ba mutawatir ba ne to babu tabbas a kansa. In za mu yi amfani da wannan ka'idar, to Makari kai ne za a fara rusa addininka da ruwayoyinka da ka rawaito, su za a fara rusawa kafin a kai ga taɓa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai duniya za ta fara ƙaryatawa Kafin a ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In baka yadda ba, ga misali.
Malami na zai ya ina cikin wanda suka fi kowa kusanci da shi. Allah ya ji kansa da rahma. Ina cikin wanda suka fi kowa kusanci da shi. Mutum biyu ko uku da suka fi kusanci da shi ina cikin su. Yana sauke Alkur'ani a ƙasa da rabin awa. Wallahi yana sauke.
Wallahi yace malaminsa wallahi yana sauke Alƙur'ani a ƙasa da rabin awa, minti 30. Bari ku ji ƙarashin zancen.
Alkur'ani a ƙasa da rabin awa. Sauka. Bakara zuwa Nasi. An sauka wallahi.
Yace wallahi, to mu je.
Wani abu ne da mu mun sani a gaban mu aka yi, ba wai kullum haka kara hisbinsa yake. Haka hisbinsa yake.
To kun ji malaminsa yana sauke Alƙur'ani a minti 30. Makari, kai mutawatir ne ko ahad? Makari, kai mutawatir ne ko kuma ahad ne kai? Idan ma an kaddara, kun san wannan ruwayar ba kafin ma a zo zancen mutawatir ko ahad, duk alarammomin duniyan nan duk aka tambaye su suka ce wallahi ƙarya ne, ba wanda zai karanta Qur'ani a minti 30. Tun daga Maiduguri aka faro tambaya, garin Qur'ani, aka zo Gombe, aka zo Bauchi, Katsina, Kano, alarammomin Zaria, alarammomin Kano, alarammomin ina ne, har nan Ghana akwai, nan Ghana akwai wanda ya ce za a karanta Qur'ani a minti 30. Duk alarammomin duniya suka ce ƙarya ne, ba mai karanta Qur'ani a minti 30 daga Bakara zuwa Nasi.
Mu ma mun ce ƙarya ne.
Duk aka ƙaryata, aka tara aka ce ƙarya ne abin da ka faɗa. Amma ka ƙeƙashe ƙasa ka ce wallahi kai malamin ka yana karanta Qur'ani a minti 30. To muƙaddara ma alarammomi ba su ƙaryata ka ba, muƙaddara ba a ƙaryata ka ba, kawai za mu yi bincike ne, wannan maganar taka ahad ne ko mutawatir?
Ahad.
Ahad ne? Kai makar mutawatir ne kai ko ahad ne kai? Makar ahad ne? To in ahad ne, kaga wannan rantsuwar da kai ta rusa waccan ka'ida taka, domin ka ce duk ruwaya ta ahad ba a iya rantsuwa a kanta. Kuma ka zo kana cewa wallahi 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 malamin ka a minti 30 yana karanta Alqur'ani, kuma ka ce wai hadisan manzo Allah ba za a iya rantsewa da Allah manzo Allah ya faɗa ba saboda ahad ne. Kai kuma naka hadisin ahad, shi ita ruwayar Makari ya rantse da Allah akan tasa, wata manzo Allah kuma kada mu rantse da Allah. Amma Makar wallahi baka da mutunci ma kwata kwata.
Sosai.
Kwata kwata baka da mutunci. Saboda galibi ku yan bid'a ba ku san ana ganin ku ba sai an taba ku. Shi dan bid'a ba baya ganewa ana ganin sa sai an taba shi. In ba ka taba shi ba haka wai dan ka tsira masa ido ba zai gane kana ganin sa ba. Ina fata muna fahimta, sai ka taba shi ka buge shi haka ya gane kana ganin sa. Amma duk yanda za ka yi masa kuru, shi bai san kuru ba sai ido ya faɗi. Ina fata muna fahimta. Makari, ka kawo wannan ruwaya taka ahad kuma kana rantsuwa wallahi, ko ba ku ji ya ce wallahi ba?
Eh, sosai.
Ya rantse akan ahad. Ahad ɗinka naka ruwayar ka kai ahad ne ka rantse. Ahad na manzon Allah kuma ka ce ba za a rantse ba. Hadisul jariya, hadisin Muawiya ibn al-Hakam, ka ce ba za a rantse da Allah ba. Taka ruwayar kuma shegiyar ruwayar da duk aka karyata ta a duniyan nan, duk alarammomin Najeriya da Afirka ma duk suka taru suka ce ƙarya ne, ba wanda yake karanta Qur'ani a minti 30. Ina fatan muna fahimta. Amma ka rantse da Allah akan naka ahad din. Naka ahad din ne ake rantsewa, na manzon Allah ne ba za a rantse ba. Ko bai rantse ba?
Ya rantse.
Ya rantse. To bari ku ji na biyu. Mu je na biyu.
Ɗayan mu Maulana Sharif Ibrahim Salim Husaini radiyallahu anhu ya ce mana lokacin da ya je
Ya ce Maulana Sharu Ibrahim Salih radiyallahu anhu ya ce mana, wato haddasana kenan zai rawaito. Bari mu je.
Wajen Shehu Ibrahim Dul Ma'arif.
Sharu Ibrahim Salih yana ba wasu Makari labari, ya ce lokacin da ya je wajen Shehu Jibrima, Shehu Jibrima wani shehi ne a Yobe, a Potiskum. Lokacin da ya je wajen Jibrima karatu, waye ya je karatu wajen Jibrima? Sharu Ibrahim Saleh. Ko?
Wato haddasana Sharu Ibrahim Sale, shi kuma haddasana Jibrima. To bari mu ji wannan isnadin na Makari. Ahad ne ko mutawatir? Sannan me aka rawaito?
Kan karatu. Ya sami Shehu Jibrima a lokaci ɗaya, a lokaci ɗaya. Yana ba da karatu, yana karatu shi kanshi, yana talifi, yana tasbihi.
Kuna ji? Shi Jibriman yana zaune ga ɗalibai a gabansa, yana musu karatu, kuma yana wallafa littafi a lokacin da alƙalami yana wallafa, yana talifi, kuma yana shi karatu a karan kansa, sannan kuma yana tasbihi. Yana wa wasu karatu, yana nasa karatun, yana wallafa littafi, yana kuma zikirin Allah. Shehu Jibrima. Kaga wannan ruwayar, kafin ma mu je tambayar cewa ahad ne ko mutawatir, dan Allah ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne?
A ƙarya ne.
Ƙarya ne. Waye ƙaryata? Allah ne ya ƙaryata. Allah ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfe. Ƙarya ne. Babu yadda za a yi Allah ya sanya wa mutum zuciya biyu a cikin zuciyarsa. Ba za ka iya yin abubuwa guda biyu lokaci guda. Zuciyar mutum ta ɗan adam wacce Allah ya halitta abu ɗaya take iya fuskanta, ba ta iya fuskantar abu biyu lokaci guda. Yana musu karatu, yana kuma wallafa littafi, yana tasbihi, yana kuma nasa karatun shi kaɗai, 4 in 1.
This way.
Eh, 4 in 1.
Nan muna ce mai this way.
This way ko? Yawwa, to Shehu Jibrima kenan.
Yana ba da karatu, yana karatu, yana rubutu, yana tasbihi. Saboda ashe
To yanzu Makari, wannan ruwayar taka mutawatira ce ko ahad? Mutawatira ce ko ahad? Kai Makar, mutawatir ne ko ahad? Sharu Ibrahim Sale wanda ya rawaito muku daga Jibrima, mutawatir ne ko ahad?
Ahad.
Shi Jibriman shi ma mutawatir ne ko ahad?
Ahad.
To kaga in ma ba mu ƙaryata ka ba, saboda ayar Qur'ani da ta ƙaryata kan ma muka ajiye wannan, ba mu ma yi maganar wannan ba, wannan ruwayar taka in ka rantse akai ka saba wa ka'idarka. Wannan ma yufidu zanna, ƙarya ne.
Haka ne.
Ƙarya ne wannan, babu tabbas. Wai abun mamaki, abun al'ajabi, wai shehun ɗariƙar Tijjaniya irin Makari, wanda yake jagoranci a ɗariƙa ta sufanci irin Tijjaniya, wacce aka gina ta 100% bisa ga tatsuniyoyi, bisa ga tatsuniya da ƙanzan kurege. In kana neman ƙarerayi na tashin hankali, ka leƙa cikin ɗariƙar Tijjaniya da abin da aka rubuta da sunan ɗariƙar Tijjaniya. Wai amma wannan ne wai zai yi yunƙuri ya tsallake ɗariƙar Tijjaniyan, wai zai soki hadisan manzon Allah.
Subhanallah.
Ka duba ga ƙarfin hali, ka duba ka ga ƙarfin hali Makari. Kai, abin naka da ban mamaki. To yanzu mu tambayar ma'anan, law qabilna bid'at raddi akhbari thiqat bi hujjati annaha ahad la rudda ruwayatuk. Makari, da za mu yadda da waccan ka'idar da kake ƙoƙarin kafawa, da duk wani labari da ka taɓa bayarwa da mai haddada mai karanta Qur'ani a minti 30 da wannan 4 in 1 ɗin da sauran waɗanda duk ka taɓa ba da labari da duk abin da ka taɓa faɗa, da duk sunansa ƙarya, sunansa zato. Ina wata muna fahimta. Saboda me? Saboda ka'idar kai ba mutawatir ba ne, kai ahad ne. Da haka duk abin da ka faɗa abin yarwa ne, abin ƙaryatawa ne, babu tabbas, zato ne. Kai, ɗariƙar Tijjaniya ɗin gaba ɗayanta, wacce Shehu Tijjani ya ce ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani gari Abu Samgun a cikin Jazair, Algeria. Ya ce ya haɗu da manzon Allah a Algeria, suka haɗu suka gaisa, ya ce masa innaka waladi haqqan. Manzon Allah ya ce masa lallai kai jika na ne tabbas, wa nasabuka ila al-Hasani sahih. Manzon Allah ya ce wa Shehu Tijjani nasabarka zuwa Hassan ibn Ali nasaba ce sahihiya. To wannan magana ta Shehu Tijjani mutawatir ne ko ahad?
Ahad.
Tambaya zuwa ga Ibrahim Makari, Professor Ibrahim Makari. Wannan magana ta Tijjani mutawatir ko ahad?
Ahad.
To kaga kenan ƙarya ne, zato ne. Ashe akan zato kuka gina Tijjaniya. Ashe akan ƙarerayi ne da zato na Shehu Tijjani. In ka rantse ka ce Shehu Tijjani ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka rusa ƙa'idar da Makari ya kafa. Ƙa'idar mutakallimin. Ina fata muna fahimta. Duk wanda ya rantse ya ce Makari abin nan Shehu Tijjani ya haɗu da manzon Allah, to ya rusa ƙa'idar Profesa Ibrahim Makari. Ƙarya ne kenan. Shehu Tijjani ƙarya yake, bai haɗu da manzon Allah ba, tunda ruwayatu ahad ne. Da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ya koma ya ci gaba da salatul fatihi lima ughliqa lokacin da ya dawo daga hajji, bayan ya baro garin Talmasan, da ya kamo hanya zai koma garinsu, sun haɗu da manzon Allah a hanya, manzon Allah ya ce masa ka koma dai ka ci gaba da salatul fatihi lima ughliqa. Ashe salatul fatihin da kuke ta yi kuka ce ta fi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ashe ita ma zato ne, babu tabbas. Ita ma ruwayatu ahad, Shehu Tijjani ne kaɗai ya rawaito.
Haka.
To menene amsar ka, Profesa Ibrahim Makari? Me amsar ka akan wannan? Me amsar ka akan wannan? Idan kana da hankali da tunani, waɗannan tambayoyi da muka yi maka tun daga abin da ya shafi kai ɗan halak ne ko ba ɗan halak ba, saboda kai ɗan halak ne ita ma ruwayatu ahad ne ko? Kamar yadda ya gabata. Da kuma waɗannan labarin duk da ka bayar, addininka, kaga wannan ka'idar da ka kafa ta rushe nasabarka, ta rushe darsanka, ta rushe addininka na Tijjaniya, ta rusa ka. Har ubanka bata bari ba sai da ta rusa ka'idar. Ka yadda da wannan ka'idar? Ta rusa ma mahaifinka, ta rusa ma ɗariƙar Tijjaniya, ta rusa maka duk labarin da kake bawo al'umma, ko ba haka ba, wata-wata, da mai haddace Ƙur'ani, da mai karanta Ƙur'ani a minti 30, da mai 4 in 1, duk waɗannan labaran da ake ɗan shaƙatawa da su, duk fa wannan ka'idar fa ta rusa masu. Ka yadda da wannan ka'ida? Ta rusa Tijjaniya, ta rusa mahaifinka, ta rusa ka, ta rusa ɗariƙar Tijjaniya, ta rusa iliminka, ta rusa labarin nan naka. Ka yadda da ita, Makari? Kai ne kake kafa wannan ka'ida da take rusa ka, take rusa nasabarka, ta rusa ɗariƙarka. Jama'a, kun fahimce ni?
Na'am.
To in kana da hankali a nan, Profesa Ibrahim Makari, idan kana da hankali da tunani, to a nan za ka gane lallai abin da muka faɗa gaskiya ne, cewa wannan ƙa'ida ce ta a'immatul kalam, ƙa'ida ce da aka ɗauko ta daga falasifati Yunan, ƙa'ida ce baƙuwa a cikin addinin Musulunci, wacce wani gungu na 'yan bid'a ya je yayyo odarta daga wasu arna kafirai, falasifatu Yunan. Daga wajensu aka yi odar ita wannan ka'ida, aka zo aka gina wani ilimi da ita, wani ilimi da ake faɗa da Ƙur'ani da hadisi da wannan ilimin. Ina ba da muna fahimta.
Na'am.
Ilimin da yake cewa Ƙur'ani, yake cewa hadisi al'adillatul lafziyya. Kun gane? Kama babbar zancen wai mutawatir da ahad, har mutawatir ɗin ma, shi kansa mutawatir ɗin ma a ilmul kalam sunansa al'adillatul lafziyya, la tufidul ilma. Har Qur'anin ma, har mutawatir ɗin ma la yufidul ilma. Ka'idoji ne aka zo da su dan ƙaryata Allah da fita gaba ɗaya daga sha'anin addinin Musulunci. Shine ma'anar ka'idojin. Asalin abin da yasa aka kafa ka'idojin kenan, ƙauracewa Musulunci 100%. Da Qur'anin da hadisin da mutawatir ɗin da ahad duk suka hada suka ce al'adillatul lafziyya ne, la tufidul ilma illa bi asharati shurut. Ina fatan na fahimta. Kun gane? Da haka waɗannan maƙiya ne na Musulunci, kuma sun ɗebo abin da suka ɗebo daga arna mushrikai. Miyagun ƙa'idoji ne. Kuma abin mamaki, su karan kansu waɗannan mutakallimun ɗin, malaman ilmul kalam, galibinsu ba sa barin duniya sai sun ba da shaida a karan kansu cewa abin da suke kai ɓata ne, abin da suke kai kafirci ne.
Dukkanin zakakuransu ba su mutu ba sai da suka ba da wannan shaidar. Fakhruddin Razi, idan ana maganar jarumin tafiyar gaba ɗaya, almuhaqqiqu na almutakallimina, wanda ya musu ta haƙiƙin ilimin, Fakhruddin Razi da ya zo gab da zai mutu ya wallafa wani littafi ya kira shi da suna Aqsamul Ladzat. A cikin littafin yake cewa nihayatu iqdamil uquli iqalu, ya ce wa aktharu sa'yil alamin dalalu, ya ce wa arwahuna fi wahshatin min jusumina, ya ce wa hasilu duniyana adhan wa wabalu, ya ce wa lam nastafid min bahthina tula umurina siwa an jama'na fihi qila wa qalu. Sai ya ce ha ana za amutu ala aqaidi ajaiz naysabur, aqra'u fil isbat ar-rahmanu ala al-arshi istawa wa aqra'u fil nafi laysa kamithlihi shay'un. Shi ma da ya zo mutuwa sai da ya zo yana dama akan ilmul kalam din, ya dawo kan aqida ta Ahlus sunna, yana sukan ilimin nasu, yana cewa nihayatu iqdamil uquli iqalu wa aktharu sa'yil alamin dalalu wa arwahuna fi wahshatin min jusumina wa hasilu dunyana adhan wa wabalu. Yace ba abin da muka fa'idanta sai wahalar da kanmu da muka yi, da muka ratse muka bar Qur'ani da hadisi, muka jefa kanmu cikin halaka da nadama, muka yi ta amfani da hankalinmu, a ƙarshe muka je muka fada cikin tarnaƙin da ba za mu iya fita ba. Shine nihayatu iqdamil uquli iqalu. A ƙarshe kuma muna ba da shaida cewa mu batattu ne. Shi da kansa yake ba da shaida cewa su batattu ne. Yace ha ana za a mutu ala aqaidi ajaiz naysabur, ya ce gani zan mutu akan aqidar tsohuwa tukuf a ƙauyen Naisabur, wacce ita ba ruwanta a ce mata Allah ya ce manzon Allah ya ce shikenan. Yace to Allah ni ma ka shaida, Allah zan mutu akan aqidar tsohuwa a ƙauye kaza, wacce ba ruwanta, bata san wani ilmul kalam ba, ko bata san wani alwajibat, bata san wani in kana law kana law kana fa idza lam yakun lazima wa idza, duk bata san wannan ba. Yace to zan mutu akan aqidar irin wannan tsohuwa wacce take cikin aminci, ba ta da labarin wani ilimi na bid'a da ya ratsa mata ƙwaƙwalwa ya ɓata mata tunani, wacce bata san komai ba sai dai a ce mata Allah ya ce ta ce to, a ce mata manzon Allah ya ce ta ce to, tsohuwa ce a zaune a bukka. Yace Allah ka shaida na bar wannan harkar, ina so zan mutu akan aƙidar irin waɗancan tsofaffin.
Allahu akbar.
Waye wannan? Fakhruddin Razi ne fa, wanda shi saboda hatsabibancin sa ilmul kalam din ba wanda ya iya warware shi in ba Ibnu Taymiyya ba. Ibnu Taymiyya kadai ya iya maganin sa. Ibnu Taymiyya ne kawai ya iya yi masa raddi. Ina fata muna fahimta. Sai Ibnu al-Qayyim da ya zo yayi sharhin maganganun Ibnu Taymiyya. Amma ko a cikin mutakallimin din Fakhruddin Razi hatsabibi ne na gaske. Amma gashi abin da ya zo mutuwa ya tuba. Gazali shi ma da ya zo mutuwa ya ce ya fita daga wannan harka. Shi ma kafin ya mutu ya ce ya tuba. Abul Haramain, Abul Ma'alil Juwaini shi ma da ya zo kafin ya mutu ya ce ya tuba.
Na'am.
Abubakar al-Baqillani, bare kuma Abul Hasan al-Ash'ari da ya shahara cewa kowa ya sani, ya fito kan mimbari ya yi huɗuba, ya cire alkyabba, sai ya ce yanda ya cire wannan alkyabba haka ya fita daga wannan harka ta wannan ilmul kalam ɗin. Duk in suka zo waɗanda Allah ya datar duk tuba suke kafin su mutu, ba sa mutuwa akan aƙidar, duka tuba suke su batta. To kaga makari, waɗannan tambayoyi da muka yi maka ina ganin za su taimaka sosai wajen dawo da kai kan hanya da saita maka lissafi insha Allahu ta'ala. To mu tafi a gurguje saboda rashin lokaci. Mu tafi zuwa ga Dr. Ahmad Gumi. Dr. Ahmad Gumi. Dr. Ahmad Gumi asali maridun bil asala. Dama marar lafiya ne. Dama yana fama da tsohuwar rashin lafiya. Na gaya muku cewa duk wani ɗan bid'a yana da matsala da hadisan manzon Allah, ko ban faɗa ba?
Ka faɗa.
Mun faɗi wannan ka'idar ko ba faɗa ba?
Eh.
Haka ka'idar take daga nan har a tashi alkiyama. Duk wani ɗan bid'a yana da matsala da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Kai, duk duniya ma shi bai da matsala in ba hadisan manzon Allah ba.
Sallallahu.
Babban ƙalubale a gaban 'yan bid'a shine hadisan nan na haddasana Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, littafin da za a buɗe kai tsaye a samo magana daga bakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana hana su rawar gaban hantsi. Wannan lamari yana takurawa 'yan bid'a. Duk wani shege, duk wani matsiyaci, duk wani maɓarnaci cikin addini yana gaba da hadisai, saboda su hadisan ƙalubale ne ga duk wani ɗan bid'a. Suna hana shi rawar gaban hantsi, suna hana shi ya sakata ya wala. Da an buɗe Bukhari zai ji rawa, zai ji ana ruwan hadisai kai tsaye, sai dai aka yi ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana rotsa masa ita a kansa. Duk wani abu da za su gina na bid'a, da an buɗe Bukhari sai ka ji kama manzon Allah yana raye sallallahu alaihi wasallama. Na rantse da girman Allah, ni nake gaya muku a karan kaina, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha gairuhu, ban taba zama a wani majalisi da aka buɗe Sahihul Bukhari ana karantarwa ba, wallahi tallahi sai na ji wani yanayi a duniya wanda ban taba jin irinsa ba. Wallahi in dai ana karanta Sahihul Bukhari, wallahi ji na nake a irin wani yanayi wanda bana jin kaina a cikinsa idan ba irin wannan lokacin ba.
Allahu akbar.
Sai in dinga ji kama ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai in dinga ji kai tsaye kama manzon Allah ne yake magana, yana cewa ga yanda abin yake, ga yanda maganar take.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wanzuwar waɗannan littattafai a tsakiyar musulmi da ci gaba da karantar da su ƙalubale ne ga kowane tsinanne, ƙalubale ne ga kowane ɗan bid'a, ƙalubale ne ga kowane shege maƙiyin Allah mai ɗauke da wata bid'a ta yaƙar addini, mai ƙoƙarin yaɗa ta tsakanin musulmi. Yana da matsala in dai Bukhari da Muslim ana yaɗa su, suna tsakiyar musulmi, ana buɗa su, ana karantawa, an yi imani da su, to bid'arsa ba za ta kai labari ba. To tunda in dai akwai Bukhari da Muslim, bid'arsa ba za ta kai labari ba. To da haka sai suka yi ittifaki wajen yakar Bukhari da Muslim din. Ba ku gansu kala kala ba?
Haka ne.
Ba ku ga masu yakar hadisan manzon Allah din kala kala ba? Ga ɗan Tatsine, ga ɗan Tijjaniya, ga ɗan mazhaba. Ba ku gansu ba? Ga ɗan mazhaba, ga ɗan Shi'a, Bazallahi, ɗan gidan Kadiriya. Kun gansu nan, ba ku gansu ba? Ba ku gansu ba, jama'a?
Na mun gansu.
Jama'a, kun gansu ko ba gansu ba?
Mun gansu.
Daga ɓangare ɗaya ne suka fito?
A'a.
Daga ɓangare ɗaya suka fito?
A'a.
Ba ku gansu ba a biri da wando mage da hula? Ko biri da wando mage da hula. A ‘'yan tatsi ne suna yakar hadisan manzan Allah. Hadisan manzan Allah sun zame musu matsala. Ɗan Tijjaniya, shaiɗani, maƙiyin Allah, hadisan manzan Allah sun zame masa matsala. Yana ƙoƙarin ya manta tatsuniyoyinsa na ɗariƙar Tijjaniya, yana ƙoƙarin ya kawo ƙa'idojin yaƙar hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya rushe hadda ubansa a cikin ƙa'idojin da ya kawo. Ina ba muna fahimta. Ga ɗan mazhaba, wannan muƙallidi wanda yake ɗaukan maganganun al'a'imma yana gabatar da su akan hadisan manzan Allah, shine ɗan Gumi, ɗan gidan Gumi, masu ta'assub, almuta'assibu li madhahibil fuqaha, shi ma sai gashi ya bullo. Sai wa kuma?
Shi'a.
Sai ga ɗan Shi'a kuma, Bazallahi, kanin Abdul Jabbar, shi ma ya fito. Duk wa suka sa a gaba?
Hadisi.
Duka wai hadisan manzan Allah suka sa suna sara. To ai hadisan manzan Allah sara da suka baya hana gamji toho. Da a ce hadisan nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ana iya ganin bayan su ta hanyar sara da suka, wallahi tallahi da ba su kai shekara 100 ba bayan an rubuta su. Wallahi tallahi kalubalen da suka gani ba za su, wallahi har a naɗe duniya ba za su ga kalubalen da ya wuce ba. Sun ga abin da ba za a taɓa yin sa ba kuma nan gaba. An yaƙe su, an yaƙe su, amma maganar manzan Allah ce, gaskiya ce, Ba a iya yaƙarta, tana nan ba za ta tashi ba. Ina fata muna fahimta. To duk ɗan biɗa yana da matsala da hadisan manzo Allah, shi yasa suka taru duka. Ga sunan kala kala, da black da blue da ruwan tsamiya da ruwan abin nan da wankan tarwaɗa, duk ga sunan. Duk me suke yaƙa?
Hadisin annabi.
Duka wai hadisin manzon Allah za a yaƙa sallallahu alaihi wasallama. Duka wai hadisan manzon Allah za a yaƙa. Abin dariya. To muna magana game da ɗan gidan Gumi. Ɗan gidan Gumi, ka yi haƙuri, za mu maimaita ma irin abin da muka gaya wa Makari. In dai kana goyon bayan cewa ruwayatul ahad, ko mu ce ruwayatul thiqat, mardudatun bi hujjati annaha khabarul ahad, in dai kana tare da wannan maganar cewa abin da amintattun mutane suka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin yarwa ne, abin jefarwa ne, a kafa hujja a ce ruwayatu ahad ne, sai a jefar da ingantattun hadisai. In dai kana tare da wannan, to zaka samu matsala. Zaka samu matsala gagaruma, shine zaka shafe mahaifinka Malam Abubakar Gumi. Tunda ana ce maka Ahmad Abubakar Gumi ko? Ka san cewa haƙiƙanin cewa lallai kai ɗan gidan Gumi ne, ka san babu wanda ya san wannan sai mahaifiyarka, Allah ya ji kanta, matar Malam Abubakar Gumi. Ita kaɗai ce take iya bada ruwayar cewa kai ɗan gidan Gumi ne. Wato bata kwanta da kowa ba sai da Malam Abubakar Gumi, shi kaɗai ta kwanta da shi aka samu cikinka, mahaifinka. Ka san kuma ita kaɗai ta san gaskiyar wannan lamari? Ita kaɗai ce kuma za ta iya rawaito ruwaya akan wannan lamari, ta ce kai Ahmad ɗan gidan Malam Abubakar Gumi ne. Na kiyaye amana da shi kaɗai na kwanta a matsayina na matarsa. In ta bada wannan shaidar, ita ahad ce ko mutawatir? Babarka Malam Abubakar Gumi, Malam Ahmad, Dr. Ahmad Gumi.
Ahad.
Babarka Allah ya ji kanta ya mata gafara. Ahad ce ko mutawatir?
Ahad.
Ahad ce. To kaga yanzu ka rusa mahaifinka. Abinda nake nufi, ka rusa nasabarka. Ka rusa nasabarka yanzu. Kana taba hadisan manzon Allah da wannan hujja, to ka rusa nasabarka. In ba haka ba, fito ka ba mu amsa. Kaji dai Makari yayi shiru. Kaji dai Makari bai amsa ba. To bari mu ƙara ma. Abin mamaki ɗin, abin al'ajabi da abin mamaki shine, wai mutumin da ya yadda da maganganun Imamu Malik a yi addini da su, a riƙe sa a matsayin addini, wai shine yake ƙaryata maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai na Imamu Malik za a yi aiki da su, amma ajiye na manzon Allah saboda ba mutawatirai bane. To maganganun Imam Malik su ne mutawatirai?
Allahu akbar.
Gaya mun maganar Imam Malik guda ɗaya mutawatira. Ka gane tambaya ta biyu? Gaya mana magana guda ɗaya, ɗaya tal tal tal, magana ɗaya tal ta Imamu Malik kuma mutawatira ce, gaya mana ita.
Rahimahullah.
Kawo mana magana ɗaya ta Imamu Malik kuma mutawatira. Bari dai in kunna muku shi ku ji.
Ba zato bane, kun san me yasa? Su suna cewa to ai in ka gaya ma mutane cewa wayannan ahadith zanniya ne, to ya za yi? La, ai ku ne muke ce muku ku yi tafi a hankali fa, ku tafi a hankali kan mutane su zo su gane ku. Ba duka ne ake gaya muku wayannan ahadisin da kuke jawo su, kuna musu kuskurima, kuma ku ɗauke su ku yaɓawa muku, ku mai da maganan manyan malamai irin su Malik, Abu Hanifa, Shafi wa Ahmad.
To kaji shi inkarin da yake yi, ana ɗiban hadisai a yi aiki da su a ajiye maganganun Imamu Malik da Abi Hanifa da Ahmad. To su Abu Hanifa da Ahmad suna gidanku ne? A gidanku suke, ko su ma ruwaya ce maganganunsu? Idan ruwayoyi ne maganganun su Imamu Malik da Imamu Ahmad da Abu Hanifa, su mutawatir ne ko ahad? Idan ka ce mutawatir ne, kawo mana magana ɗaya tal ta Imamu Ahmad ta Imamu Malik mutawatira. Kawo mana magana ɗaya guda ɗaya tal Imamu Malik mutawatira, kawo mana ita. Kun san Imamu Malik ba shi da wata magana shahararriya da ta kai abin da yake cewa al-istiwa'u ma'lum wal kayfu majhul wal imanu bihi wajib was su'alu anhu bid'a. Kun san wannan magana ce shahararriya ta Imamu Malik?
Haka ne.
Haka ne?
Haka ne.
Shahararriyar magana ce, amma kun san wannan ita kanta wannan maganar kun san da ƙyar ta sha, da ƙyar ta sha ta ɓangaren inganci. Duk cikin maganganun Imam Malik ba wacce ta kai wannan shahara, amma ta ɓangaren inganci hanya ɗaya ce ta ƙwaci wannan asar ɗin na Imam Malik. Ita ce hanyar Abdullahi ibn Wahab wacce Imam al-Baihaqi ya rawaito cikin al-Asma'i was Sifat.
Na'am.
Da wannan isnadin kawai asar ɗin ya inganta. Amma ruwayar wato Abu Nu'aym a cikin Hilya da Abu Ismail Sabuni cikin Aqidatu Salaf Ashabil Hadith da ruwayar Al-Hafiz Al-Lalaka'i cikin Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunna da ruwayar Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid da ruwayar Darimi a cikin Ar-Radd 'ala al-Jahmiyya, duk waɗannan ruwayoyin kun san duka sun zo ta hanyar wani rawi ne da ake kira wato Ja'far ibn Abdullah, shine ya ce kunna inda Malikin fa dakhala rajulun almasjida. Ja'far ibn Abdullah a ruwayoyin waɗannan da na lasafta duka. Shi kuma wanda ya ruwaya daga wajensa shine Mahdi ibn Ja'far. Mahdi ibn Ja'far. Mahdi ibn Ja'far shine yayi ruwaya daga Ja'far ibn Abdullah an Malik. To shi wannan Mahdi ibn Ja'far ɗin shi ittirabi ya samu. Ya yi samu ittirabi. Salama ibn Shabib an Mahdi ibn Ja'far an Ja'far ibn Abdullah an Malik ibn Anas anna rajulan dakhala al-masjid. Wani lokacin haka isnadin yake zuwa. Wani lokacin shi kuma wannan Mahdi ibn Ja'far ɗin wani lokacin kuma sai ya rawaito daga Malik kai tsaye mubasharatan. Mahdi ibn Ja'far sai ya ce haddathana Malikun ko anna Malikan ko anna rajulan dakhala al-masjid wal imamu Malikun kaza wa kaza. Wani lokacin kuma sai ya ƙara mutum tsakanin Ja'far ibn Abdullah da al-imamu Malik. Wato Mahdi ibn Ja'far an Ja'far ibn Abdullah an rajulin an al-imam Malik. Wani lokaci kuma sai ya goge. Wani lokaci kuma sai ya goge mutumin da yake tsakanin al-Imamu Malik da Ja'far ibn Abdullah. To wannan ittirabi ne. Da haka ruwayar waɗannan duka muttariba ce. Ruwaya ɗaya ce ta kwaci wannan asar ɗin, ita ce ruwayarwa Baihaqi cikin al-Asma'i was Sifat ta hanyar Abdullahi ibn Wahab. Abdullahi ibn Wahab shine ya ce kunna inda Malikin faja'a rajulun fadakhala al-masjidi faqala ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa kayfa istawa. Tanan ta inganta. To wannan shine asar mafi shahara daga Imam Malik, amma kaji shi ma da kyar ya sha. To ina zancen mutawatir? Ina zancen in maganganun Imam Malik suka zama mutawatir? Kawo mana maganar Imam Malik mutawatira guda ɗaya. Sannan idan kana maganar Malikiya, Dr. Ahmad Gumi, ka kai Ibn Abdulbarr Malikiya?
Ina.
Wanda ya sharhin Muwatta, mai Tamhid, mai Al-Istizkar. Ka kai Ibn Abdulbarr Malikiya? Ibn Abdulbarr a cikin At-Tamhid a juz'i na 1 a shafi na 8, Ibn Abdulbarr ya ce wa kulluhum yadinuna bi khabaril wahid al-adli fil i'tiqadat. Ibn Abdulbarr yake raddi akan aqidar wai mutawatir ake karɓa banda ahad. Ibn Abdulbarr ya ce ƙarya ne. Yace wa kulluhum, yace dukkanin limamai su Imamu Malik ɗin nan da kake ƙaryar cewa kana bin su, Dr. Gumi, ƙarya kake wallahi tallahi, ni ban taɓa ganin ma jahili miskini irin ka ba. In ana neman dai jahili, jahili mai ban haushi, mai ban takaici, jahili ta ko'ina, to shashe, to shashen jahili Wanda bai da rabo na ilimi ta ko'ina, ta kowace fuska ba haske, duhu ne dilim, duhu dilim. Kaga shi ba luga zai yi ka ce ai ya dan iya luga ba, ba tafsiri zai yi ka ce ya iya ba, ba hadisin zai karanta ka ce ya iya ba, ba fiqhu zai yi ka ce ya iya ba. Ina ba da muna fahimta. Babu abin da ya iya addinin Allah. Ba magana zai yi maka ce ya iya zance ko yana da fasahar zance ko yana iya magana ta maganarsa tana jan hankali ko yana gabaki ɗaya dai duhu cikin duhu. Ni ban taɓa ganin irin wannan mutum ba. Gaba ɗaya Allah ya toshe masa duk wani alkhairi, duk wani alkhairi Allah ya toshe ya bar shi haka. To ga Ibnu Abdul Barr, ga abin da Ibnu Abdul Barr yake cewa. Ibnu Abdul Barr yake cewa wa kulluhum yadinuna bi khabaril wahid al adli. Ibnu Abdul Barr ya ce dukkanin a'imma, su Imamu Malik, su Imamu Ahmad, su Shafi'i, su Abu Hanifa, duk suna da addini, suna da aƙidar cewa in dai hadisi ya inganta ko ta hanyar mutum ɗaya ne, daga mutum ɗaya, daga mutum ɗaya, in dai in amintattun masu ruwaya ne suka rawaito, to ya dinuna suna bautar Allah da wannan fil i'tiqadati, duk abin da ya kunsa na aqida suna kudircewa su bautawa Allah da wannan aqida, wa yu'adi wa yuwali alaiha, dukkaninsu suna al'adawa wa alwala'u wal bara akan abin da ya inganta koda da khabarul wahid al adli ne, suna alwala'u wal bara. Wa yaj'aluha shar'an wa dinan fi mu'taqadi wa ala dhalika jami'u ahli sunna. Ibnu Abdul Barr ya ce suna sanya khabarul wahidi, abin da aka rawaito ya inganta isnadinsa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da ba mutawatir ba ne, suna yin komai da shi na addini. Aqida tana tabbata da wannan, ibada tana tabbata da wannan, hukunce-hukuncen shari'a duka suna tabbata da wannan isnadin. Yace ala zalika jami'u ahli sunna. Ibn Abdul Barr ya ce akan wannan dukkanin ahli sunna suke. Dr. Gumi, ka yadda kai ba ahli sunna ba ne? Inji Abdul Barr fa, inji Ibn Abdul Barr. Ibn Abdul Barr ya ce ala zalika jami'u ahli sunna, ay ala al-ihtijaji bi khabaril wahid al-adli, jami'u ahli sunna, cewa khabarul wahid al-adli hujja. Kun gane jama'a?
Na'am.
To mu tafi wajen na ƙarshe ɗin a gurguje. Shine ɗan Shi'a Bazallahi. Ko? Bazallahi. Ƙanin na garkame. Ƙanin wancan tsohon ɗan iska wanda Allah ya maganinsa. Wasu mutane sun yi tunanin magana ce ta siyasa, cewa idan aka canja gwamnati, tunda wata gwamnati ce ta kama shi ta ɗaure, to in aka samu wata gwamnati ta zo, to za ta iya sai tunda an canja gwamnati sai ta sake shi. Muka ce musu a'a, ba haka ba ne, ɗaurin Allah ne fa. Mutumin da ya zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun manta manzon Allah ya ce man adali waliyan, manzon Allah ya ce, Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Ba ku ji Allah ya ce ba, in ji manzon Allah, Allah ya ce duk wanda ya yi min adawa da waliyi, ya faɗa da waliyi na, to ya sani ina shelanta masa yaƙi, ni Allah ni da shi za mu buɗe daga, za mu ja daga da ni da kai da Allah za ku ja daga in ka taɓa waliyan Allah. Duk duniya akwai waliyai da Allah yake da su kamar sahabban manzon Allah?
Na
Ƙararrafa Abdul Jabbar ya dinga nausa wa sahabban manzon Allah ashar. Ƙarara ya dinga ɗiban ta maguzawa yana zagin Anas ibn Malik. Ya ɗebi ashar mai maiƙo yayi wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Sai muka ce musu wannan kamun ba na gwamnati ba ne. To gashi ya tabbata ba na gwamnati ba ne. Wallahi tallahi ba kamun gwamnati ba ne. Me ba kamun gwamnati ba ne? Wallahi kamun Allah ne. Ai da waccan gwamnatin ce ta kama shi. To ai a bisa ga al'ada ta 'yan siyasa, gwamnatocin siyasa ta Najeriya, duk abin da gwamnatin da ta yi gabaninka ta yi, in ka zo kai a bayanta, duk sai ka rusa abin da ta yi, komai alkhairin abin da ta yi. Haka mu 'yan siyasanmu na Najeriya suke yi. Idan aka yi gwamna, To gwamnan da ya wuce a gabansa duk abin da gwamnan ya yi na alkhairi sai ya biya rusa. Ina ba da muna fahimta.
Na'am.
Komai alkhairin abin, duk yanda al'umma suke amfanuwa da wannan, to su a ka'idar siyasar su shine in ka zo bayansa ka rusa duk abin da ya yi na alkhairi, ka zo ka canza naka. Ina ba da muna fahimta.
Na'am.
Ko jami'a ce ya sa mata suna, kai in ka zo ka canja mata suna. Ina ba da muna fahimta. Ko gada ce ya yi, in ka zo ko ka canza mata suna, in ba za ka iya rushewa ba, jama'a ba za su baka ka rushe musu gada ba, to ka canza mata suna. Kun gane?
Na'am.
Waccan gwamnatin ta naɗa sarki, da wannan gwamnatin ta zo ta yi me?
Ta sauke.
Sai ta sauke shi ta sa nata sarkin. Kun gane? Waccan gwamnatin ta ba wa 'yan kasuwa a kasuwar Kwari, ta ba su filaye suka yi gine-gine na manya-manyan shaguna. Wannan gwamnatin da ta zo ta sa katafila duk ta rushe. Kun gane? Duk ta rushe wannan. Abu ɗaya ne waccan gwamnatin ta yi, wannan gwamnatin har yanzu bata taɓa ba. Shine kulle Abdul Jabbar, kama Abdul Jabbar.
Allahu akbar.
To wannan ya zama hujja cewa wannan ba aikin waccan gwamnatin ba ne, wannan aikin gwamnatin Allah ne. Wannan gwamnatin da ba ta gushewa ne ta Allah. Gwamnatin da ba ta da farko ba ta da ƙarshe. Gwamnatin Allah ce ta kama Abdul Jabbar. Ba gwamnatin Ganduje ba ce, gwamnatin Allah ce. To shi yasa har yanzu an canja gwamnati, amma har yanzu yana nan a wulaƙance, a ƙasƙance. Yana nan a cikin wani akurki. Ka san akurki malam? Akurki inda ake ajiye kaji da zabi haka. Yana nan a cikin wani ɗan ɗaki akurki, yana nan a ajiye, ya ɗan shimfiɗa wata ‘yar dadduma yana zaune. Ƙuri haka, shekara 3 da wani abu yanzu.
Allahu akbar.
Shekara 3 ya ga ikon Allah. Cap! Ya gane lallai sabon manzan Allah lallai waliyai ne da gaske. Duk duniya an kasa karɓarsa. A'a, suna da alaƙa da wannan gwamnatin da take ci a yanzu. Kai suna da alaƙa ma da masu gidan ita gwamnatin Kano ta yanzu ɗin. Amma abin fa babu labari. An bi ta ko'ina a fito da shi, abin ya gagara. Ikon Allah. Allah da iko yake. To in baka san ikon Allah ko ɗaya ba, baka yarda da ikon Allah ko ɗaya ba, to ga Abdul Jabbar nan.
Ikon Allah.
Aya ce ta Allah da ikon Allah. Gashi nan an rasa yadda za a yi, an ƙi kawo zancensa ko kaɗan. Sarki fa wannan, ku duba yadda ƙalubalen canja sarki yake. Canja sarki fa abu ne mai ƙalubale, amma wannan gwamnatin sai da ta canza sarkin. Har aka zo aka samu sarakuna biyu a Kano ɗin yanzu haka. Da wanda aka sauke ɗin da wanda gwamnatin ta kawo duk suna zaune a Kano, sun ce kowa ya ce sarki ne shi. Ina ba da muna fahimta. Amma maganar Abdul Jabbar wacce ta fi komai sauƙi, ba wanda ya sake kula ta. Kun gane Allah ne kama shi?
Insha Allah.
To Allah ya ci gaba da wulaƙanta ka Abdul Jabbar.
Amin.
Allah ya ƙara tabar da kai Abdul Jabbar.
Amin.
Allah ya ƙara tabar da kai.
Amin.
Sai idan ka fito ka tuba. Amma ba haka ba, Allah ya ƙara tabbatar da tabarwarsa a kanka. To shine wai kaninsa wai shi ma ya fito yana hura hanci. Shi kuma abin takaici, wai abu na farko da ya fara faɗa, wai Alhafizul Iraki shi a wajensa ma hadisi guda biyu ne, daga sahihi sai da'ifi, babu hasan. Ku duba ga wani abin mamaki, abin da ɗaliban ilimi za su sheƙe da dariya, abin al'ajabi, abin mamaki. Wa ahlu hadha sha'ani qassamu sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan, inji Iraki. Amma wannan jakin za a ce ko me za a ce? Wai shine wai kuma yadda fara kansa kirari fa irin yayansa. Kun san haka suke, sai sun koda kansu. Na fito yawo gaba gadi, babu mai iya jijjiga ni. To gashi ya jijjigu shekara 3. To shi ma wannan wai zai fara magana, wai ni ne shekul hadisi. Da ka gan shi fa kaga jahili ba ƙauye wanda mai yiwa bai taɓa karanta hadisi 10 ba. Ina ba da muna fahimta. Wai ni ne shekul hadisi.
Shekara kaza ina karantar da Alfiyatul Iraqi, amma Iraqi shi a wajensa babu hadisi hasan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iraqi ya ce wal hasanul ma'rufu makhrajan wa qad ishtaharat rijaluhu bidhaka hadd. Inji Iraqi ya ce wannan shine ta'arifin hadisi hasan. Wal hasanu ma'rufu makhrajan wa qad ishtaharat rijaluhu bidhaka hadd, inji Iraqi. Kuma can ya ce qassamu as-sunan, ya ce ila sahihin wa da'ifin wa hasan. Wa ma wannan ya zo yana zaune yana ta baza babbar riga, wasu suna nade masa, na kusa da shi suna taya shi nadewa haka. Kusan ban san da yadi nawa ba ne babbar rigar tasa, amma na can gefe ne suke taya shi nadowa, wannan su nado masa, nan ma su nado masa. Wai babu hasan a cikin abin nan Alfiyatul Iraqi. Gashi nan ƙananan ɗaliban ilimi suna karantawa sun sani. To abin da ya fi wannan takaici, kun san me ya ce? Sai ya ce to ai manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya ya ma hana rubuta hadisin. Yana cikin Sahihu Muslim, ba mu Sahihu Muslim gashi. Yace ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la taktubu anni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada a rubuta hadisi. To gashi an Abi Sa'id al-Khudri, gashi nan cikin Kitabuz Zuhud war Raqa'iq, hadisi mai lamba ta 3004. Imam Muslim ya ce haddathana Haddab ibn Khalid al-Azdi qala haddathana Hammam an Zaid ibn Aslam an Ata ibn Yasar an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la taktubu anni, ku daina rubuta wata magana daga wajena, wa man kataba anni ghayra al-Qur'ani falyamhu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya rubuta wata magana ba alqur'ani ba to ya goge ta, ya shafe. Qur'ani kawai za ku rubuta. Sai ya ce wa haddisu anni wala haraj. Sai manzo Allah ya ce amma ku dinga rawaito hadisai na da baki ba tare da kuna rubutawa ba. Shi bai ma karasa hadisin ba. Wa haddisu anni wala haraj. Manzo Allah ya ce ku rawaito hadisai na. Lokacin ana rubuta alqur'ani ne. Ana sai kuma sahabbai suke ƙoƙarin haddace hadisai ta hanyar rubuta su. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji tsoron gaurayewar hadisi da Qur'ani. A lokacin Qur'ani yana sauka, sai ya hana su rubuta hadisi. Yace kawai a dogara da hadda abin da ya shafi ɓangaren hadisi. Saboda suna da kwanyar hadda ɗin. Suna da kwanyar hadda. A lokacinsu ne aka yi hadda ta al'ajabin da ko a duniyar aljanu aka yi maganar wannan hadda ɗin, to ko a duniyar aljanu sai an yi mamaki. Mutum ne zai zo ya tsaya ya rera baituka 1000 da ka irtijalan, ya zauna ya zubo baituka 1000 irtijalan da ka kawai. Wani yana zaune a gabansa, shi kuma sai ya tashi ya ce ni kuma barin karanta ma baituka dubun da kai yanzu, barin kawo ma su kuma faro ma daga baiti na 1000 in yi ribas. Sau ɗaya ya ji baituka 1000 ɗin, kuma nan take tashi tsaye ya karanta masa baituka 1000 ɗin. Wannan ko a duniyar aljanu aka yi wannan ai abin mamaki ne. Ko a duniyar aljanu aka yi irin wannan hadda, ban sani ba yanzu sai dai rikodin ko? Sai dai rikodin ne, ko rikodin ai ba zai iya yi da ribas ba. Ba technology da zai yi ribas yanzu. To sun wuce ma technology ɗin rikodin su. Allah ya ba su kwanya ta ban mamaki. To da haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana su rubutawa dan kada hadisai su gauraye da Qur'ani. Lokacin Qur'anin yake sauka. Sai ya ce haddisu anni wala haraj. Ku dinga rawaito hadisai da kuka ji, maganganun da kuka ji daga bakina ku dinga ba da labari, ku dinga haddasa junanku. Wala haraja, babu laifi. Amma wa man kadhaba alayya, duk wanda ya mun ƙarya, qala Hammamun ahsibuhu qala muta'ammidan, duk wanda ya mun ƙarya da gangan, falyatabawwa maqadahu minan nar, Ya nemi gurbinsa wajen zamansa a gidan wuta. To su kawai sai ya ce ai manzon Allah ya ce a daina rubuta hadisi. To me Imamun Nawawi ya ce? Ga maganar Imamun Nawawi. Imamun Nawawi ya ce abin da ake magana ma'anar hadisin, ya ce wakila aka ce ma'anar wannan hadisi inna hadisan nahyi mansukhun bi hadhihi al ahadith. Yace wannan hadisin na hana rubuta hadisi mansukhun ne, an soke shi, ma nansakh min ayatin aw nunsiha. Manzon Allah ya soke wannan hadisin da wasu hadisai ingantattu da suka nuna izinin rubutu din. Kama wannan hadisin, kama hadisin uktubu li Abi Shah, buɗa mana shi a cikin Bukhari gashi nan. Uktubu li Abi Shah. Ina ba da muna fahimta, bari za mu karanta. Uktubu li Abi Shah. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya hau kan mimbari yayi huɗuba. Kawai sai wani mutum daga Yaman, cikin mutanen Yaman, sai ya ɗaga hannu ya ce uktub li ya Rasulallah. Mutumin wani dattijo ne ya zo daga Yaman, sai ya ɗaga hannu ya ce manzo Allah ka yi huɗuba, na ji daɗin wannan huɗubar, da Allah a rubuta min wannan huɗubar. Sai manzo Allah ya ce uktubu li Abi Shah. Sai manzo Allah ya izini ya ce ku rubuta masa. Ina wannan hadisin? Ina hadisin sahifati Ali? Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Hadisin Ali ibn Abi Talib gashi nan. Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba ta 1111, 111. Yace an Abi Juhaifa, daga Abi Juhaifa qala yace qultu li Ali ibn Abi Talib. Abu Juhaifa yace na ce wa Ali ibn Abi Talib hal indakum kitabun? Abu Juhaifa ya tambayi Ali ibn Abi Talib yace kuna da wani littafi ne da kuka rubuta wani abu na ilimi? Qala la. Sai Ali ibn Abi Talib yace a'a, ba mu da shi, illa kitabullahi, ba mu da shi in ba littafin Allah ba, aw fahamun utiya rajulun muslim aw ma fi hadhihi as-sahifa. Yace ba mu da wani littafi in ba littafin Allah ba sai wannan takaddar da ka gani a hannuna. Sai Ali ibn Abi Talib ya ciro wata takarda ya nuna masa. Yace qultu ma fi hadhihi as-sahifa. Yace sai na tambaye shi na cewa Ali ibn Abi Talib menene kuke da shi ku ahlul baiti, me kuke da shi rubuce a cikin wannan sahifa din? Qala, sai Ali ibn Abi Talib yace al-aqlu wa fakakul asiri wa la yuqtalu muslimun bi kafir. Yace wasu hadisai ne nan a cikin wannan takaddar muka rawaito daga manzo Allah, sai muka adana su a cikin wannan takarda. Mu ahlul baiti mun rawaito abin da ya shafi yan tabawa da ya ake biyan kuɗi a karɓo bawa in an same shi a hannun makiya, da kuma wasu abubuwa da ake aunawa da hankali a ga menene ya dace cikin abin da shari'a ba ta yi nassi ba, da kuma cewa la yuqtalu muslimun bi kafir, idan musulmi ya kashe arni to ba a kashe musulmin a matsayin kisasi. Ran musulmi ba a salwantar da ita saboda ya kashe arni. Kun gane? Sai dai ya biya diya, ko a ce masa ya yi laifi mai girma kamar katala zimmiyar, kama wanda zai je ya kashe wani arne, musamman arnan da aka bashi aminci, ya shigo ƙasar musulmi da aminci, wani musulmi ya je ya kashe shi. Manzo Allah ya ce man qatala zimmiyan lam yarah ra'ihatal janna. Duk wanda ya kashe arnan da aka bashi aminci, ya shigo ƙasar musulmi da passport da visa, ya shigo tsakiyar musulmi sai kuka kashe shi, wani ya je ya kashe shi ya masa ta'addanci, manzo Allah ya ce duk wanda ya wannan ba zai je ƙanshin gidan aljanna ba. Amma ba a yin kisasi a nan duniya, ba a yin kisasi, amma ya yi laifi mai girma. Kun gane? Ali ibn Abi Talib ya ce wannan su ne hadisan da muka rubuta. To kaga kenan ana rubuta hadisi ko ba a rubuta hadisi?
Ana rubuta.
Kai bugu da ƙari, hadisin Bukhari, hadisi mai lamba ta 113, hadisin Abi Huraira daga Wahab ibn Munabbih an akhihi qala sami'tu Abu Hurairah yaqulu, Abu Hurairah yake cewa ma min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ahadun aktharu hadisan anhu minni.
Abu Huraira ya ce duk sahabban manzon Allah ba wanda ya kai ni yawan hadisi. Yace ni na fi kowa yawan hadisi illa ma kana min Abdullahi ibn Amr. Abu Huraira ya ce sai dai Abdullahi ibn Amr shine kawai zai iya fi na hadisi. Yace fa innahu kana yaktubu wala aktubu. Yace saboda shi yana rubutawa, shi ya iya rubutu, amma ni haddacewa kawai nake yi. Kun gane jama'a?
Na'am.
Kaga kenan wane ne ya ba da izini a rubuta hadisan manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dan haka hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a rubuta hadisansa, wannan mansukhun ne kamar yadda Ibn Hajar yake faɗa. Yace inna hadisan nahyi mansukhun bi hadhihi al-ahadith wa kana an-nahyu hina khifa ikhtilatuhu bil Qur'an. An hana rubuta hadisi a lokacin da aka ji tsoron kada mutane su kasa bambance hadisi da Qur'ani. Sai aka ce ku daina rubuta hadisi, ku dinga rawaitowa da baki kawai. Qur'ani kawai za a dinga rubutawa. Falamma umina zalika uzina fil kitaba. Da aka samu aminci, cewa babu matsala, ba za a iya gaura yanzu an ware Qur'ani daban, an san Qur'ani an haddace shi, to daga nan sai aka ba da izini, zan Allah ya ba da izini aka ci gaba da rubuta hadisansa. Abdullahi ibn Amr yana da wato nuskha, yana da wasu takaddu da yake rubuta hadisan manzon Allah, ko wasu allina ko wasu ganye na wasu bishiyoyi da yake adana hadisan manzon Allah a cikin su sallallahu alaihi wasallama. Yace wa kana nahyu hina khifa ikhtilatuhu bil Qur'an falamma umina dhalika udhina fil kitaba. Wa qila, aka kuma ce inna ma nuhiya an kitabati al hadisi ma al Qur'ani fi sahifatin wahida li'alla yakhtalita fayashtabihu ala al qari'i fi sahifatin wahida. Wasu malaman ma suka ce abin da aka hana rubuta Qur'ani da hadisi a takarda ɗaya ko a fata ɗaya ko a ganye ɗaya, a nan a rubuta Qur'ani nan kuma a rubuta hadisi. Kaga dai an koma dai waccan maganar aiko cewa an ji tsoron gaurayewar Qur'ani da hadisi, shi yasa aka a farkon lamari sai aka hana rubuta hadisi. Amma daga baya kuma bayan an wuce wannan yanayin sai aka ba da izini. Maza Allah ya ce uktubu li Abi Shah, ku rubuta wa wannan mutumin daga Yaman wanda yake cewa a rubuta masa huɗuban nan da aka yi. Aka rubuta masa. To jama'a, wannan su ne waɗannan mutane a taƙaice, ungulu da kan zabo, biri da wando, mage da hula da aka yi, da gamayya, wannan gamayya da aka zo aka haɗu na ɓangare daban-daban na maƙiya hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɓangaren 'yan ɗariƙa suka fito, 'yan tatsine suka fito, 'yan shi'a suka fito, ɗan ta'assubi ga mazhaba ya fito, kowa dai duk wani ɗan bid'a da hadisan manzan Allah suka zame masa matsala sai gashi ya bayyana. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
To da haka jama'a, a gurguje nan za mu dasa aya, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu. Idan akwai waɗanda suke tare da mu akan layi kai tsaye, za mu ba da damar a ɗaga waya. Za mu ba da damar kiraye-kiraye. Kafin kiraye-kiraye su shigo, za mu iya ba ku dama ku na zaune ku fara gabatar da naku tambayoyin. Idan akwai waɗanda suke kan layi suke tare da mu, ban sani ba dai su a can yanzu an sha ruwa ko? A Najeriya an sha ruwa? Karfe mu 5:30 da minti 6, su kuma 6:30. An sun sha ruwa da jimawa ma. Sun sha ruwa. Na'am.
Kan ka'idan da cewa wannan Shehu Tijjani ya haɗu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shehu Tijjani ya ce yau maza Allah ƙarya ya ce sun haɗu? Eh.
Sai ka ce kamar Ma wannan akan in dai kan wannan ka'ida ne.
Wai in ma za mu ma ɗaga masa ƙafa ma, kada a tsaya kallon cewa wannan ruwayar ma ta ci karo da Ƙur'ani da shari'a. Ƙarya ne wani mutum ya ce ya haɗu da manzala ya karɓi addini a wajensa bayan wafatin manzala, babu wannan. To amma mu ma ɗaga masa ƙafa mu ɗauka ma ana karɓar addinin. Ko? To zai mu ci ai ruwayatu ahad ne, Shehu Tijjani ai ahad ne. Kai kuma ashe Tijjaniya dama ita ma ruwayatu ahad ne, babu tabbas. Tijjaniyar da kuke ta faman faɗa a kanta, kuna ta kiran mutane su shiga, ashe duk ba tabbas kuke ta ɗura mutane a ciki. Ashe Shehu Tijjanin ma shi ma ahad ne. To bare ma dama ƙarya ne, mu mun sani muna da imani 100%. Zindiƙai ne kawai suka yi wa Allah da manzansa ƙarya, suka ƙirƙiro musu wannan ɗariƙa. Na'am.
Ce irin wannan rabin nan ko malam ya keɓe da shi mai nasiha sai ko?
Na yi me?
Wai ko ka keɓe da shi a sirrance, kai mai nasiha bai ji bai gyara ba ne ka ko kai mai.
Wa aka keɓance a sirrance, Makari?
Yake tambaya kamar gajin ya yi zafi ƙwarai.
Wai yake cewa raddin yayi zafi wai ga Makari. A to ai ban ma taɓa yin raddi mai sanyi ga Makari irin wannan ba. Shi na ji dai bai taɓa sauraron mu ba gaskiya. Amma wannan ai mai sanyi muka yi masa lukus. Wannan ai mai sanyi ya samu.
Wai tambaya.
Sannan shi ɗan bid'a ai ba a zuwa a keɓance da shi a gefe. Shi da yake batar da al'umma ai ba keɓewa yake da su ba. Kuma mu ko keɓewa da al'umma mu a fili za mu fito mu yi bayani. Mu ce lallai wani ɗan bid'a ne. Shi ɗan bid'a ai ba shi da wata alfarma. Shi ɗan bid'a bai da alfarma, bai da wani mutunci. Kun gane?
Na'am.
Shi ɗan bid'a la hurmata lahu, la karama. Ahlus sunna shine yake da mutunci, shine kuma wajibi ne a kare mutuncinsa. Amma ɗan bid'a shi tuni mutuncinsa ya saraya saboda bid'a. Bid'a ta sarayar masa da mutunci. Shi cin mutuncinsa ma wata ibada ce. Saboda in ka ci mutuncinsa za ka kyamatar da mutane su karɓi bid'ar da take hannunsa.
Na'am.
Da haka sukansa a ce sakarai ne, a ce soko ne, a ce ɗan bid'a ne, a ce daƙiƙi, a ce khabith. To duk wannan jarhi, kalamai na jarhi duka shari'a ta ba da dama a tattaro su duka a maka wa ɗan bid'a. Saboda jama'a su kyamace shi, su nisanci abin da yake ɗauke da shi na bid'a. Ai ba shi da wani mutunci. Eh, shi ɗan bid'a ai bai da mutunci ko misƙala zarratin fa. Ko kaɗan bai da mutunci. Bai da mutunci ko kaɗan. Eh, ai ina ganin mai yiwa sai ka samu dabbobin ma da za su fi shi mutunci da su fi shi haƙƙi. Eh, akwai dabbobin da wajibi ne ka kare mutuncinsu. Amma shi ɗan bid'a shi kuma a ci mutuncinsa shine abin da ya dace. In aka kai wanda ma yake mutunta ɗan bid'a a wajen magabata yana taimakawa ne a rusa sunna. Suna cewa man tabassama fi wajhi mubtadi' faqad a'ana ala hadimil islam. In ka mutunta shi har kake masa murmushi ma, yi wa mutum murmushi ba mutunta shi ba ne? Kana nuna masa ɗan uwanka ne har kana murmushi, ka gan shi har ka rungume shi. Eh, irin abin da Fantami yake na rungumar 'yan bid'a. To Fantami yana ba da gudunmawar rusa addini, kaga kuma ya ba su gudunmawar sun zo suna rusawa. Fantami kaga ka rungume Makari, da ka rungume Makari kuma ya dawo yana rusa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu.
To ka taima wannan rungumar da kai masa bayan ka sake shi kuma ya je yana rusa hadisan manzo Allah, to kama da kai ake rusa hadisan manzon Allah. Sai ka dawo ka janye wannan rungumar da kai masa. Ina fata muna fahimta. To wannan shi ne. Allah ta'ala ya datar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum.